أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kiranya, inda ake kira mutum. Idan aka ce wani ya ɓata, kana so ka kirawo shi, ko wani kana so ka kira mutum ya zo, za ka yi amfani da wannan sirrin. Ko matarka ta yi yaji, matarka ta yi yaji kuma kana so ta dawo, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Insha Allah sai ta dawo, ta koma gidanka bi iznillahi ta'ala. Na'am. Kuma ga mace inda matarsa, inda mijinta ya ce ta koma gida, ta koma gidansu. Idan kana so mijin ya zo biko da kansa, insha Allah ka yi ƙoƙari ki yi wannan sirrin, insha Allah za a dace. Wannan sirrin na kiranya ne mai kyau. Duk inda mutum yake, in dai kana so ka kira shi kuma ya zo tsakanin kwana 3, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka sha mamaki. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, to idan kana so ka bincika taurarinka, wato wani irin sana'a ya kamata ka yi da za ka samu nasara a rayuwa, kuma wani hanyoyi ya kamata ka bi, duk abin da ya kamata ka ringa yi da abin da ya kamata ka dan nisance shi, insha Allah idan aka bincika maka taurarinka, duk waɗannan abubuwa za ka sani, kuma insha Allah za samu nasara bi iznillahi ta'ala. Amma idan kana buƙatar haka, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya. In ka san ɗaya daga cikinsu, za ka iya yi mana magana ta namba wayanmu ko ka tura mana sako a comment section. Insha Allah sai mu gaya maka yadda tsarin yake. Allah shi kadai ne mafi sani akan al'amura bayansa. Allah ban ya samu dace. Na'am, in dai wannan shine farkon shigowarka gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin takarda, ana samun farin takarda, sai a rubuta wannan kamar yadda kuke ganin ta ɗin nan, kamar yadda kuke ganin ta ɗin nan. Wannan innahu ala raji'i la qadir, shi aka juya haka, shine za rubuta la qadir ala raji'ihi innahu. Wajen hababba wannan haƙuri ɗin nan shine za rubuta sunan wanda ake so a kira. Ina fata an gane. Shine za a rubuta sunan wanda ake so a kira. Idan aka rubuta, sai a dannaɗa shi laya ƙarami, shi a daura shi a kan carbin da za a yi aiki da shi. Na'am, ina fata an gane. Idan aka gama dori wannan layan a kan carbin da za a yi aiki, sai a sami turmi wanda ake doka sakara da shi, ko wanda ake yin kowane irin daka. In dai turmi ne da ake yawan daka da shi, na wanda mata suke yawan daka da shi, shi ne saka samu. Idan ka samo shi da daddare bayan sallar isha aka, ko cikin dare ne ma za ka iya aikata shi, sai ka kife turmin nan. Bayan in ka yi alwala, ka yi komai da komai, sai ka kife turmin nan. Idan ka kife turmin a kan, idan ka kife turmin a kan turmin, za ka zauna, ba so kafanka ya taba kasa, sai ka zauna ko ka tsaya a kan turmin, amma ba so kafanka ya taba kasa. Ina fata an gane. Sai ka yi miftahul amal, Wato istighfari 100, a salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sai ka fara yin wannan wuridin: la qadiru ala raji'ihi innahu, la qadiru ala raji'ihi innahu. Ana yin kafa 1111. Kullum zaka yi shi kwana 3. Kullum zaka ringa yi har kwana 3 haka. Insha Allahu duk inda wanda kike so ka kira ko wanda kike so ki kira, duk inda yake, insha Allah sai ya zo. Idan kin gama na farko, idan zaka fara yin kafa ɗaya. Idan ka yi kafa ɗaya, sai ka yi addu'a, ka yi roƙo wanda kike so ka kiran na, ka ambace sunan, ka ce Allah ya jiyo hankali zuwa gare ka. Sai ka kara yin 10. Idan ka yi 10, sai ka kara yin addu'a, sai ka yi 100. Idan ka yi 100, sai ka kara yin addu'a. 1000 bayan kowace kafa 100 sai ka ringa yin addu'a. Insha Allahu kowaye ne, duk inda yake, za a ga insha Allah zai zo gare ka bi iznillahi ta'ala. Wannan shirin yana da matuƙar tasiri sosai. Duk lokacin da kake so ka yi kiran wani ko wata, da Allah kai ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Na'am, insha Allah zaka sha mamaki. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayan mu ko a tura mana sako akan comment section namu. Kuma zaka iya tuntuɓar mu a kan number WhatsApp, amma kar ka tura sako akan WhatsApp, domin idan ka tura sako akan WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duban saƙon ka da wuri ba. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.